والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, yau muna 14 ga watan Jumadal Akhira, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Januwari na shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yau yini na Asabar, tsakanin wannan lokaci na Magrib da Isha, karatu muke yi a cikin littafin Riyadus Salihin, wallafan al-Imam Nawawi alaihi rahmatullah, wanda yake zuwa muku daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Kuma a halin yanzu muna shafi na 130, babi na 44. Qala rahimahullah wa nafa'ana Allah bi ilmi: babu tawqir al-ulama'i wal kibar wa ahli al-fadl. Wannan babi yana yi mana bayani ne game da girmama malamai. Wannan yana daga cikin matsalar da muke cikinta a yanzu. Lalle ne mutanen da suke dattawan ƙwarai, ya daga cikin abin da suka shahara da shi, suna girmama abota ilimi, ba sa lura da menene mutum ke da shi. Amma a halin yanzu kawai menene kake da shi? Duk tarin ilimin ka, in dai kai ba mai dukiya ba ne ko ba mai wani wato alfarma ne ba, saboda haka ba a kallon ka a mutum ba, kuma a kallon ka a mai kima. Ana kallon malami kaman a matsayin mai zaman banza ko mai zaman kashe wando. To wannan bala'i ne a cikin ƙasa, inda zai zamanto cewa ba a kimanta mai malamai suke faɗi, ba a kimanta menene fahimtar malamai, don kowa ya tattara zuwa ga wannan fahimtar. To wannan masifa ce wacce take ba kankanuwa ba. To al-Imam Nawawi dai ya kulla wannan babi, yake cewa babi da ke bayani kan girmama malamai da kuma dattawa, ma'ana da manyan mutane. Yana daga cikin illan mu da a yau za ka ga cewa ba a girmama manyan mutane. Sai ka ji mutum ya ce ba sarkin musulmi ba, sarkin Sakkwata dai. Kaga ba girmama manyan mutane. Girma ne na Allah ya bashi, kuma ko da an cire shi kai ba za a sa ka ba. To me zai sa haka? Waɗanda suke abokanan zaman mu su ba sa yin haka, ba ka jin suna fitowa suna faɗin irin waɗannan maganganu ga manyan su. Amma mu irin abubuwan da muke yi kenan. Wa ahlul fadli, da kuma girmama abuta falala, wanda Allah ya musu falala ta ilimi, wanda Allah ya musu falala ta shugabanci, wanda Allah ya musu falala na gabatuwa, girmama su. Wa taqdimum, da kuma gabatar da su, ala ghairi, akan wanda ba su ba. Wa raf'u majalisim, da kuma ɗaukaka ainihin wuraren zaman su. Wa izharu martabatihim, da kuma ɗaukaka wato martabar su. Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: Qul, ka ce musu ya Muhammad, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Shin wa'anda Allah ya ba su ilimi da wa'anda Allah bai ba su ilimi suna zama daidai? Shin za su taɓa zama daidai? Ba za su taɓa zama ba. Inna ma yatadhakkaru ulul albab. Amma wanda za su iya tuna wannan sai mutanen da suke Allah ya azurta su da hankali wanda yake ya cika, wanda yake gamsasshe. To kenan lalle ne waɗanda suke da rabo, rabo mai girma, su ne za ga cewa suna girmama ma'abota ilimi, musamman ilimi na addini. Hadisi na 349 yake cewa: wa an Abi Musa Uqbata bin Amr al-Badri al-Ansari radiyallahu anhu annahu qala. Wannan hadisin an same shi daga baban Mas'ud, shine ake ce mishi Uqba, kuma mutumin Madina ne, sannan ya halarci yaƙin Badar. Ya ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce: ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Wanda zai zama limami na jama'a, jama'a inda suke, a anguwa ne suke taruwa ko dai ma a ina ne suke taruwa, idan ana neman wanda za a sa shi ya zama shine limamin su, ya jagorance su, to aqra'uhum likitabillahi, shine wanda ya fi su karatun Alqur'ani. Ma'ana ya fi su karatun Alqur'ani, shi za a zaɓa a miƙa. Idan aka ce a wannan wurin cewa wannan shi izin shigo mai iya karantawa, wancan 20, sai a zaɓi mai izu 20. Wannan ko izu 30, wannan 20, sai a zaɓi mai 30. Wannan gaba ɗaya izu 60 ɗin, shi kuma wannan 40, sai a zaɓi mai izu 60. Wannan ya haddace, wancan bai haddace ba, sai a zaɓi wanda ya haddace. Wannan bayan ya haddace ya san wasu ƙira'o'i na Alƙur'ani da ilmomi na cikin Alƙur'ani, shi kuma wancan bai sani ba, sai a zaɓi Wanda ya fi tarin sani na Alƙur'ani shi ya kamata ya zame liman, ma'ana shi za a zaɓa wurin wato limanci. Fa in kanu fil qira'ati sawa, idan da an gwada su wajen karatu duk ɗaya suke, ba wanda ya fi wani, to fa alamuhum bis sunna, sai a ga cewa to waye ya fi su sanin sunnan manzon Allah, ma'ana kenan wanda ya fi zurfin ilimi. Fa in kanu fi sunnati sawa, idan duk ɗaya suke wajen sanin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to fa qadamuhum hijratan, sai a komo wanda ya fi daɗewa wato wajen hijira kenan, wato wannan kenan wanda ya riga yin hijira a cikin su. Fa in kanu fi hijrati sawa, idan duk lokaci guda suka yi hijira, to fa qadamuhum sinnan, nan ne sai a lura da waye ya fi shekaru. Kaga maganan in ka ji an kawo shekaru, sai dai idan an zo lokaci irin wanda ya zama a lokacin duk ko ina an duba ya zama ɗaya, to shine za a yi maganar shekaru. Shi yasa daga cikin magabata baya daga cikin tsarin su lura da shekaru. Kamar a ce in an zo baya da limanci za a lura waye ya fi shekaru, baya ruwansu da wannan. Ko in an zo bayar da wani shugabanci a ce a lura wanda ya fi shekaru, ba ruwansu da wannan. Abin da ya fi damun su maganan ilimi da yin aiki da shi. Wala ya ummanna rajulun rajula fi sultanihi, kada wani ya saki ya yi limanci ga wani mutum a inda yake da iko. Idan ka tafi gidan mutum, kakka zame liman sai in shi ya gabatar da kai. Wala ya qaudu fi baiti ala takrimatihi illa bi iznihi, kuma idan ka shiga gidan mutum kakka zauna akan kujera sai an maka izini. Idan ka shiga gidan kana iya tsayawa don sauraron a maka izini, ko kuma kana iya samu ka zauna a ƙasa sai in an maka izini an ce zauna kan kujera, sannan wato da ka zauna. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya ruwaice shi. Wa fi riwayatin la, a wata ruwaya, faqadamu musliman, daga cikin abin da za a lura da shi, ma'ana waye ya riga musulunta, ai badala sunnan maimakon shekaru, au islaman, ko waye ya riga wato maganar shiga musulunci. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya, ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah, wanda zai zama limami ga jama'a shine wanda ya fi su iya karatun Alqur'ani, wa qadamuhum qira'atan, da wanda ya fi su gabatuwa wajen iya karatu. Fa in kanat qira'atuhum sawa, idan duk iya karatun su ɗaya ne, fa ya ummuhum aqdamuhum hijratan, to sai a komo wanda ya fi su, wato wanda ya riga su hijira shi zai komo yayi limanci. Fa in kanu fil hijrati sawa, idan duk ɗaya suke wajen hijira, falya ummahum akbaruhum sinnan, to nan ne sai a zaɓi wanda ya fi shekara ya zo ya jagorance su. Wal muradu bi sultanihi, abinda ake nufi da kalmar sultan inda manzon Allah yake cewa wala ya ummanna rajulu rajula fi sultanihi, ai mahallu wilayatihi, wurin da mutum ke da jibinta, aw al mawdu alladhi yahtassu bihi, ko wurin da yake banci mutum. Wa takrimatuhu kuma bi fati ta'i wa kasir ra, ce takrima, wayya ma yanfaridu bihi min firashi, shine abin da yake banta da shi na shimfiɗa, wasaririn, da kuma kaman abin da ya shafi gado, wa nahwi ma da makamanta haka. Sai hadisi na 50, hadisi na 50, wa anhu qala, da gari an sama daga shi dai wato Abu Mas'udin al-Ansar al-Badri, an sama daga gare shi, Allah ya da shi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamsahu manakibana fi salati. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana taba ko yana shafa kafaɗinmu a cikin sallah, yana cewa istawu, ku daidaita. Mana kenan yana bi da hannunsa yana taɓa kafaɗinsu, yana mai cewa ku daidaita, wala takhtalifu, kada ku saba, kada wani ya gaba wani ya baya, ko kada wani ya shagide. Fa takhtalifa qulubukum, in kun yaka to zukatanku ma za su saba, sai zamanto cewa an jarabce ku da samun saɓani. Liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, ma abuta wato juriya da hankali su zamanto suke kusa da ni, thumma alladhina yalunahum, sannan wanda ke biye da su. Wannan hadisin rawahu Muslim. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam liyalini huwa bi takhfifin nun, cewa da manzon Allah da yayi su jibince ni, yana ana karanta wannan kalma da yi ma wato nunun wato rashin yin shadda kenan. Walaysa qablaha ya'un, kuma babu ya'un kafinta. Wa ruya bi tashdidin nuni, kuma an yi Ruwaya da tsanantawa wurin nunun din yin shadda ma ya'in qabla, tare da ya'un kafinta. Wannuha al'uqul, abinda ake nufi da annuha shine hankula. Wa ulul ahlami humul balighuna, su kuma abinda ake nufi da ulul ahlami su kusa da ni ko masu hankali, ana nufin balagaggu kenan. Wato ana nufin cewa waɗanda za su taho wato sahun gaba su zamanto balagaggu ko masu hankali. Wakila ahlul hilmi wal fadli, ana nufin ma'abota wato haƙuri mai tsanani da kuma falala. Wani Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, ma'ana daga cikin ku waɗanda suke sun kai matuƙa ta hankali da cikashi su za su yi kusa da ni. Thumma alladhina yalunahum, sannan wanda ke biye da su. Salafan, ya faɗa haka su uku. Wa iyyakum wa aifatil aswaq, manzon Allah kuma yake cewa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wato kashe dunku da irin wato hayaniya da ɗaga muryoyi wanda ake yi da fitintunu wato irin wanda ake yi a cikin kasuwanni. Rawahu Muslim, wannan Muslim wato ya rawaici wannan hadisin. Wato nan kenan yana nuna mana cewa abin da ya shafi wato cakuɗa da jayayya da husuma da ɗaga muryoyi da hayaniya da fitintunu da ake a kasuwanni, ku kiyayi kanku daga aikata ire-iren wayannan ayyuka. Ko da ka samu kanka a can wurin a matsayin wurin neman abinci ko a matsayin wurin da zaka shiga domin saye da sayarwa, to kada ka shiga cikin irin wannan hayaniyar. Wa Nabi Yahya wa qila Abi Muhammad Salih bin Abi bi fath al-ha'i al-muhmala kan al-fa'i al-musallafa al-Ansari annahu qala, ya ce in talaka Abdullahi bin Sahlin, Abdullahi dan Sahl ya tashi, wa Muhayyisatu bin Mas'ud, da kuma wannan mutumin da ake ce ma Muhayyisa dan Mas'ud, sun tashi ila Khaybar, zuwa wannan anguwa da ake ce ma Khaybara. Anguwa ce da Yahudawa da sun zauna a wurin, amma an tashe su. Wayya yawma idin sulhun, a wannan lokacin suna ƙarƙashin sulhu ne. Fatafarraqa, sai suka rabu. Fa ata Muhayyisa ila Abdullahi bin Salim, saboda haka shi Muhayyisa sai ya zo wurin Abdullahi dan Sahal, ya tashahhatu fi damihi qatilan, yana ta irin kaman wato shashsheka da ainihin irin rawan jiki na abin da ya shafi wato jini na fita daga gare shi a matsayin wato an kashe shi. Fadafanahu, sai ya rufe shi. Thumma qadima Madina, sannan sai zo Madina. Fantalaka Abdurrahman bin Salim, Abdurrahman Salim suka fita, wa Muhayyisa, da kuma Muhayyisa, wa Huwayisa, duka su bin ibna Mas'udin, ƴaƴan Mas'ud ne, suka tafi ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wurin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Fa zaba Abdurrahman ya takallamu, sai Abdurrahman ya taho yana son zai yi magana. Fa qala, sai manzon Allah ya ce kabbir, kabbir, ka bari babba ya magana. Wa huwa adathul qawmi, domin shine mai ƙaramin shekaru a cikin mutanen. Fa sakata, sai ya shiru. Fa takallama, suka yi magana. Fa qala, sai ya ce atalifuna, za ku iya yin rantsuwa, wa tastahiquna qatilakum, kuma ku cancanci wato wa tastahiquna qatilakum, ku cancanci wanda ya yi muku kisa. Wa zakara tamamul hadith, ya ambaci wato cikamakon wannan hadisin, muttafaqun alaihi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam kabbir kabbir, ma'anahu yatakallamu al-akbar, yana nufin cewa babba yayi magana. To wannan babi ne da ke mana magana wato girmama malamai da girmama manya da girmama abota falala da gabatar da su akan wasunsu. To wannan hadisin shi ma abin da ya kunsa kenan a wannan dalilin da yasa akwai wani ɓangare nashi da al-Imam Nawawi ya kawo shi don wannan matsayin na wanda ke sanya magana. Manzon Allah ya ce a'a, babba da yayi magana. To wanda in kana hadisin ya ƙunshi abubuwa da dama, kamar abin da ya shafi wato yin rantsuwa, rantsuwar da za ta iya sanyawa wato a ɗau hukunci akan wanda ya yi kisa ɗin, tunda ta inda ba a sami wato shaidu ƙarara ba. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين الرجلين من قتل أحد. Daga Jabir, Allah ya ƙara mishi yadda, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana haɗa mutane biyu min qatla Uhud, daga waɗanda aka kashe su a wurin yaƙin Uhud, sai ya haɗa mutum biyu a rami guda.
Ya'ani fil qabri, yana nufin a cikin kabari guda. Thumma yaqulu, sannan ya ce, ayyuhuma aktharu akhdhan lil qur'an, a cikin su ya fi wato tarin qur'ani, waye da wacce tafi, ma'ana waye haddan shi tafi yawa a cikin su biyu? Idza ushira lahu, idan ila ahadihima, zuwa ga ɗayan su, qaddamahu fil lahdi, sai ya gabatar da shi a cikin kabarin. Kenan kaga irin yadda su suke yin kabari ba irin haka mu muke ginawa ba. Mu wanda muke gina ana ce mishi shakku, ko kaman ciki da falo kenan. Akwai ƙaramin can da za a gina, sai kibla za a yi wuri wanda yake inda za a sa mamaci, inda ko da ka zo ka buɗe kabarin ba za ka hange shi ba saboda yana ɓoye a can gaba. To wannan wurin shi ake ce ma allahad. To wanda ya fi hadda alkur'ani shi ake sanyawa a nan, ɗayan kuma a sanya shi wanda shine ana buɗe kabari shi za a gan shi. Wato kenan shi wancan kamar yadda ka san idan aka ce ka zo ofis, wanda za ka fara gani sai ka ga ko dai PA ko sakatare kafin ka ga ainihin mai wurin. To wannan shi ma kamar a haka ake yi, sai shi za a gabatar, shi yana can tukun, wanda kuma bai da haddan da yawa yana daga baya. Mun fahimta ko? To yake ci haka ya kasance yake yi. Wannan hadisin rawul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaci wannan hadisi. Sai wata ɗan kissa da na samu labari, wani ke ba mu labari, wani malamin mu, an tafi ne wuri na walima, za a yi walima ta ne. To sai aka ware wato tebur na abinci, aka kuma shirya kayayyaki masu ban sha'awa, kuma kayayyakin da ba a saba cin su yau da kullum ba a kowane gida, aka shirya su. Sai aka ce duk wanda ya haddace Alkur'ani, ya hadda tabbatacciya tun daga Fatiha hannunsa, a nan su za su zauna. Su kuma sauran mutane aka musu irin nasu, kamar dai irin yadda ake yi na high table daban, na can kuma sauran gama gari daban. To shi kuma wani ga kwaɗayi ga ƙarfi, yana da ƙarfi amma ga kwaɗayi. Da ya tashi sai ya taho nan wurin ya zauna. Sai wani ya kalle shi ya waiga ya ce, "Malam, kai ma Qur'ani ya zauna ne?" Ya ce, "Qur'ani bai zauna ba, amma dai ƙarfi ya zauna." Ya ce ƙarfi ya zauna. To shi kuma wanda ya magana ya tabbatar da ƙarfin ya zauna, ce bari a ƙyale shi, tunda dai ƙarfi ya zauna, to bari a ƙyale shi. Sai ya ƙyale shi. Allah ya sauka. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Wannan hadisin shi kuma an same shi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya da su, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, arani fil manami atasawwaku bisiwak, na gani a cikin bacci ina goge haƙori da itacen goge haƙori. Faja'ani rajulan, sai wasu mutane suka zo min su biyu, ahaduhuma akbaru min al-akhar, ɗaya yafi ɗayan girma. Fanawaltu siwak al-asghar, da na tashi sai na mika aswakin ga ƙarami. Faqila li, sai aka ce min, kabbir, a'a, babba za ka ba tukun. Fa dafatu ila al-akbar minhuma, sai na fasa ba ƙaramin, sai na ba babban. Rawahu Muslim musnadan wal Bukhari ta'liqan. Wannan kaga mala'iku ne suka zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bacci, dan shi ba mafarki ba ne, mala'iku ne hakikani din suka zo mishi yana bacci, sai suka karantar da shi yanda za a yi cewa a dinga daraja babba da kuma gabatar da babba kafin ƙarami. To wannan shine abin da ya faru. Wannan hadisin rawahu Muslimin musnadan, al-Imam Muslim ya ambace shi tun daga farkon shi har ƙarshen shi, ma'ana ya ambaci malamin da ya ji wurin shi, shi ma malamin da ya ji wurin shi, kowa da wanda ya ji wurin shi har ƙarshe. Al-Imam al-Bukhari kuma ya rawaice shi a matsayin wato mu'allaq, ma'ana ya shafe isnadin kawai, sai zamanto ya faɗi cewa manzon Allah ya ce. Wa annabi Musa radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa manzon Allah ya ce, inna min ijlalillahi ta'ala, yana daga cikin girmama Allah madaukakin sarki, ikrama dhishi shaiba al-muslim, shine girmama abocin wato furfura wanda yake musulmi. Da zaran kaga mutum lalle ne yana da furfura, to furfuran nan fa yau da kullun ne har ta haifar da wannan furfuran, to ya cancanta da ko a girmama shi. Wa hamilul qur'an ghairil ghali fihi, da kuma wanda yake ɗauke da alqur'ani amma ba mai ƙetare iyaka game da alqur'ani ba, shi ma kaga ya cancanta da a yi mishi haka. Mun gane ai ko? Wal jafi anhu, Da hatta ma wanda ya rabu da Alƙur'anin, ma'ana wanda yake ya rabu da Alƙur'ani, baya yawan karantawa, su ma duk sun cancanci haka din. Wa ikrami bis sultanil muqsit, da kuma girmama ainihin wato shugaba wanda yake mai adalci. Wannan abin da yake faɗi kenan, ma'ana mai adalci wurin hukunci a cikin talakawan shi, abin da ya shafi wato girmama su. To wannan yana daga cikin girmama Allah subhanahu wata'ala, girmama ainihin wato mai furfura, da kuma girmama ainihin mahaddacin Alkur'ani, sannan da girmama shugaba, shugaban nan wanda yake mai adalci a cikin talakawan shi. Wannan hadisin hasanun, rawahu Abu Dawud. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin. Wani Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhum annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya ce, laisa minna, baya cikin mu, man lam yarham sagirana, wanda bai girmama, wanda bai tausaya ma ƙaramin mu ba, wa ya'rif sharafa kabirina, bai kuma san darajar babba cikin mu ba, baya cikin mu. Wannan hadithun sahih, wannan hadisi ya tabbata. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi, wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Al-Imam Tirmidhi ce wannan hadisi ingantacce ne. Wa fi riwayati Abu Dawud haqqu kabirina, ma'ana haƙƙin babban mu, babba daga cikin mu. Wa amma Maimun ibn Abi Shabib rahimahullah anna Aisha radiyallahu anha marra biha sa'ilun, yake cewa Aisha uwar mumine, Allah ya yarda ita, wani mutum ya zo wucewa wanda wannan mutumin mai roƙo ne. Fatatu kisratan, da ta tashi sai ta bashi wani ɗan wato gutsire na biredi, kamar ma'ana sai ta gutsira biredi aka bashi. Wa marra biha rajulun alayhi thiyabun wa hay'a, wani mutum shi kuma ya zo wucewa yana sanye da tufafi kuma yana cikin yanayi wato mai kyau. Fa aqadatu, ta bashi wurin zama. Fa akala, ya ci abinci. Fa qila laha fi dhalika, sai aka ce mata game da haka, ya aka yi haka kika bambance tsakanin wancan da wannan? Fa qala, sai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce tsira da amincin Allah tabbata gare shi, anzilun nasa manazilahum, ku saukar da mutane ga matsayinsu, kowanne ma'ana zaunar da shi ga irin matsayin shi. Ma'ana kenan ko da mutane biyu ne ya kamata zaka taimaka, wannan ga matsayin shi, wancan ga matsayin shi, akan haka ya kamata da ka aiwatar a tsakaninsu. Rawahu Abu Dawuda, lakin qala Maimunun lam yudrik Aisha. Sai yake cewa wannan hadisi dai an samu inqita'i domin Maimun bai sadu da Aisha ba. Wa qad zakarahu Muslim fi awwal sahihi ta'liqan, amma al-Imam Muslim ya rawaice shi a matsayin mu'allaq. Fa qala, sai yake cewa wa dhukira na Aisha, ya ce ana ambatan wannan hadisin daga Aisha radiyallahu anha. To ala kulli, qalat Aisha ta ce amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nunzila an-nasa manazilahum, tace manzon Allah yayi mana umarni da mu saukar da mutane ga matsayinsu. Wa zakarahu al-Hakim Abu Abdullah fi kitabi Ma'rifatu Ulum al-Hadith wa qala hadithun sahih. Yace wannan hadisi ya inganta kamar yadda al-Imam Hakim ya rawaito wannan hadisin a cikin littafin shi da ake ce ma Ma'rifatu Ulum al-Hadith. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, yake cewa qadima Utbatu bin Hisn fa nazala ala ibn akhi al-Hurr bin Qais. Wannan mutum ya zo ya kuma sauka wurin wato dan uwan shi ko dan dan uwan shi da ake ce ma al-Hurr dan Qais. Wa kana min an-nafar alladhina yudnihim Umar, yana daga cikin mutanen da Umar ke kusantar da su radiyallahu anhu, Allah ya da shi. Wa kana al-qurra, makaranta al-Qur'ani sun kasance ashabu majlisi Umara wa mushawiratihi, ma'ana makaranta al-Qur'ani mahaddata sun kasance su ne ainihin 'yan majalisan Umar dan Khattabi, kuma su ne ainihin wato wanda yake neman shawararsu. Kuhulan kanu au shubbanan, wato manya ne su ko matasa. Faƙala Uyainatu libni akhi, sai shi Uyaina yake ce ma dan uwan shi, yabna akhi, ya kai dan uwana, laka wajhun inda hadha al-amir, kana da karɓuwa wurin wannan shugaba, wannan amirul mu'minin. Fasta'dhin li alaihi, ka nema mun izini in shiga wurin shi, ina da buƙata. Fasta'dhana lahu, saboda haka sai nema mishi izini wurin Umar. Fa adhana lahu Umar radiyallahu anhuma, Umar radiyallahu anhu, sai Umar Allah ya shi mai izini cewa a ce ya shigo. Falamma dakhala, a lokacin da wannan mutumin ya shiga, kala, sai ya ce hiya ibn al-Khattab, ita ce dai ya kai dan Khattab. Ma'ana yana mai gargaɗi ne nan, Irin masu tsagiranci ɗin nan ne. Fa wallahi, na rantsi da Allah, ma tutinal jazl, idan ka tashi abin da kake ba mu, baka ba mu gwaggwaba, ma'ana baka ba mu kyauta mai yawa. Wala tahkumu fina bil adl, kuma baka hukunci a cikin mu da adalci. Wa ghadiba Umar, Umar yayi fishi, radiyallahu anhu, Allah da shi, hatta hamma an yuqi abi, ya sai da yayi yunkurin ya auka mishi. Wa qala lahu al-hurr, sai wannan wato mutum da ake ce ma al-hurr, wanda shi ya nemi izinin wannan dan uwan nashi ya shigo, ya ce mishi: ya amiral mu'minin, ya kai sarkin musulmai, inna Allah ta'ala qala li nabiyhi, Allah fa ya ce ma annabin shi: khudhil afwa, kai riko da rangwame, wa amir bil urfi, kuma kai umurni da abin da yake ma'arufi, ma'ana sananne a musulunci, wa arid anil jahilin, kuma idan wawaye sun maka wawanci ka kauda kai ka ƙyale su. Wa inna hadha min al jahilin, wannan kuma da ka gani yana cikin wawaye. Wallahi ma jawazaha Umar, ya ce na rantse da Allah da na faɗi wannan magana, Umar bai ƙetare ta ba, hina talaha alaihi, lokacin da ya karanta mai wannan aya, duk da tsaurin hali, domin bai kamata mutum ya zo ya yi tsaurin hali, ya yi ƙarfin hali, ya yi shishigi ga shugaba ba kuma a ƙyale shi. To amma tun da ya karanta mai aya ta Alƙur'ani wacce take nuna cewa a yi afuwa, kuma a yi rangwame, kuma a dinga yin umri da kyakkyawa, a kuma kaura kai ga barin wawaye, sai ya ƙyale. Wa kana waqafan inda kitabillahi ta'ala, kuma dama Umar ya kasance duk inda aka gaya mai littafin Allah shikenan sai ya tsaya, baya ƙetarewa. Wannan hadisin rawahul Bukhari. Wa nabi Sa'idin Samurata bin Jundub radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa: laqad kuntu, haqiqa na kasance, ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam gulaman, na kasance yaro ƙarami zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kuntu afazu anhu, na kasance ina kiyayewa daga gare shi. Fama yamna'uni min alqawli illa anna hahuna rijalan hum asannu minni, babu abin da yake hana ni da in yi magana sai zamanto cewa akwai wasu mutane mazaje wayanda suke sun fi ni shekaru. Wannan hadisin muttafaqun alaihi. Kaga shi ma dai yana maganan wato ɗabi'a ta girmama manya, shi yasa dan girmama manya ne yasa yake kamewa din. Wa ana Anas radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce: ma akrama shabun shaykhan lisinnihi, matashi bai taɓa girmama wani tsoho ba dan saboda wannan tsohon yana da shekaru, illa qayyadallahu lahu man yukrimuhu inda sinnihi, sai Allah ya saman mai wanda zai girmama shi shi ma lokacin da ya tsufa. Idan ka girmama tsoho sanda kake saurayi, to kai ma sanda ka girma Allah zai sa wani saurayi da ya girmama ka. Idan ku ka wulaƙanta wani tsoho sanda kake saurayi, kai ma bayan ka manyanta Allah zai kawo wani yaro jikan ka ya wulaƙanta ka, ya tunkuɗe ka. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Rawu Tirmidhi wa qala, yake cewa hadithun garibun. To wannan shine, insha Allah subhanahu wataala za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah subhanahu wataala ya kai mako mai zuwa, to a nan ne za mu ci gaba insha Allah. Za mu tashi babu ziyarti ahlil khairi, wato babun kai ziyara ga ma'abota alheri.